إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, markazin da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 4 ga watan Jumadal Akhira a Jumadal Ula, hijira 1445 da 47, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan 10 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na karatun wannan littafi mai albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan hanya madaidaiciya, wallafar hamshakin malamin nan Abul Abbas Taqiyuddin Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 82 cikin jerin karatuttukan wannan littafi. Muna nan cikin dogon fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaku bis sama, fasalin da yake da alaƙa da mas'ala ta as-sama. Muna kan siyakin inda yake mana magana akan fuskoki da suka nuna wato sama irin na bid'a, abin da ya tattaro a cikinsa abubuwa ne da suke faranta ran shedan, yake kuma janyo hushin Allah subhanahu wa ta'ala. Saɓanin as-sama a shar'i, zaka ga sama ne wanda Allah ya tsara shi, wanda abin da ya kunsa shi ne abubuwan da suke janyo yardan Allah, suke nesantar da shedan, suke fusatar da shedan. Amma as-sama irin na bid'a, zaka ga duk abin da ya tattaro a cikinsa abubuwa ne da shedan yake maraba da su, yake farin ciki da su, kuma abubuwa ne da zaka samu Allah subhanahu wataala yana kin su, yana fushi da su. Dan karkace abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, sai yake baka fuskoki wanda suka tabbatar da haka. Fuska ta shida ita ce muke karatu a cikinta, inda yake cewa anna rafa al-aswati fi zikri al-mashru' la yajuz. Bangaren abin da ya shafi sama na shari'a, ba a daga sauti idan za a yi zikiri, ba a daga sauti a wajen addu'a. Daga sauti a wajen zikiri wanda aka shar'anta baya halatta, ba a daga sauti illa haisu ja'at bihi sunna, in banda gurin da sunna ta zo. Akwai wurare daban-daban da sunna ta ware ta ce a nan idan za a yi zikiri ana iya daga sauti, kamar kiran sallah, kamar talbiya a wajen aikin haji, kamar zikiri bayan gama sallan farilla, kamar addu'a da ake yi a cikin alqanut, addu'a da ake yi a wajen salatul istisqa da sauransu. In an zo sallar roƙon ruwa, nan duka ana daga murya, ko mai huɗubar juma'a in ya zo zai yi addu'a zai daga murya saboda mamu su ce amin. Amma abin da yake shine sunna ga zakirai da masu addu'a shine kada su daga sautin su ɗagawa mai tsanani. To malam ya ba mu dalilai na shari'a, hadisan manzon Allah da ayoyin Alkur'ani da suka tabbatar da haka. Sannan ya ce bayan wannan akwai asar da aka samo daga magabata waɗanda suka tabbatar da wannan.
To sai kai mu zuwa ga cewa akwai wasu gurere guda uku wanda mustahabbi ne a sassauta murya a wannan gurere. Gurin farko, lokacin zikiri. Zikiri ya ƙunshi addu'a, ya ƙunshi ambaton Allah. Wuri na biyu, lokacin jana'iza, ba a san daga sauti. Wurin na uku, lokacin yaƙi. Lokacin da ake yaƙi ba a san daga sauti. Waɗannan gurere guda uku za ka samu gurere ne da zuciya take so ta motsa, ko kuma abubuwa ne da suke motsa zuciya. Zikiri, ambaton Allah ga wanda yake abin nan, ambaton Allah ga wanda yake son Allah ko wanda yake so ya samu biyan buƙata a wajen Allah, zai yi tunanin sai ya daga sautinsa sannan Allah zai ji shi. Haka zai yi tunani. To haka a wajen jana'iza, abu ne na bakin ciki da damuwa, za ga ana daga sauti, ana kuka da sauransu. To haka wajen yaƙi, dukkan su gurere ne da zaka ga suna harzuka zuciya, abubuwa ne da suke harzuka rai, suke harzuka zuciya, wanda akwai buƙatar, zaka ga zuciya tana buƙatar ta ɗaga wato ta motsa, ta yi wani abu da yake nuna motsawa da ɗaga sauti. To amma da ya kasance da abin nan, a yayin da ya kasance ɗaga sautin baya da wata fa'ida, bal ma cutarwansa ta fi amfaninsa yawa, ko ma ya zama cutarwa ce zalla, to sai aka hana ɗaga sautin. A wajen zikiri, wa kake kira? Allah. Allah yana jinka, ba kurma ba ne. Lokacin da za ka yi addu'a, wa kake roƙo? Allah. Allah yana jinka, ba kurma ba ne, kuma ba nesa yake ba ta yadda sai ka yi ihu zai ji ka. Ba buƙatar sai ka ɗaga sauti. Wajen jana'iza ba a son ka nuna raki, don musiba ce Allah ya jarabce ka da ita, so ake ka yi haƙuri ka ci ladan, ka samu ladan wannan jarabawa. Daga sauti yana daga cikin niyaha da nuna raki, wanda kuma wannan ba a son shi. Shi yasa malam ya kawo hadisai da manzo Allah yake cewa wadda take kukan mutuwa tana daga sauti, in bata tuba ba, to za a yi mata sutura na gobe kiyama da mayafi na ƙazuwa da kuma mayafi ko kuma zani na qatran, farar wuta. Saboda mai abu ne da yake nuna raki a lokacin da Allah ya jarabce ka da musiba. Haramun ne idan musiba ta samu mutum, tawayar dukiya ko tawayar ‘ya'ya, a wato abin nan, tawayar rayuwa, wani daga cikin danginsa su rasu, ko wani abu da ɗaya daga cikin musibu ko rashin lafiya, ya ta ɗaga sauti, yana marin fuska, yana yaga riga, yana zuba ƙasa a kansa, yana kiranye kiranye irin na jahiliya. Duk wanda ya haka, manzo Allah shi baya tare da mu. Shi yasa aka hana ɗaga sauti a lokacin mutuwa. Ko jana'iza aka je rakiya, to ba a ɗaga sauti a lokacin rakiyar jana'iza, kamar yadda 'yan bid'a suke yi, za a bi gawa da zikiri, ana hailala har a je makabarta. Bid'a ne wannan. Mun karanta wannan a Ahkamul Jana'iz, mun yi wannan bayanin, Albani ya mana wannan bayanin a cikin bid'o'in jana'iza. Ba a ɗaga sauti lokacin rakiyar gawa, so ake a yi shiru, saboda wannan shirun shi zai ba wa mutane damar yin tunani. Ka tuna lahira, ka tuna wani tare muke, gashi na Allah ya ɗauke shi, ni ma ko yau ko gobe. Wannan zai sa mutum zuciyarsa ta yi laushi. To haka a wajen yaƙi, ba a buƙatar ɗaga sauti a wajen yaƙi. Abin da ke shine sunna shine sassauta murya. Ana son yawaita ambaton Allah, wanda ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kaseera. In kun haɗu da mayaka a filin daga, ku tabbata, kar ku gudu, kuma ku ambaci Allah da yawa. Amma ba wai ana nufin ku ta rarauka kuna ɗaga sauti ba. Malam ya ba mu misali da abin nan, baitittuka na Himas bin Qais bin Khalid, lokacin da yake gaya wa matarsa lokacin fatuhu Makka abubuwan da suka faru, bayan ya yi ta barazana, bayan ya yi ta mata barazana cewa sai ya kamo mata wasu daga cikin musulmi sun zamo masu ma'aikatanta idan aka yi yaƙi. In sai gashi an zo an yi yaƙin, sai gashi ya gudo a guje, ya shigo gida ya rufe ƙofa. To shine take tambayar ya aka yi, yana innaki law shahidti yawmal khandama iz farra Safwan wa farra Ikrama wa Abu Yazid qa'imun kal mutima, ya ce wastaqbalathum bisuyuf muslima Yaqta'na kulla sa'idin wa jumjuma darban fala yusma'u illa gamgama. Duka kawai suke, ba abin da kake ji sai mm mm mm, baka jin wani sauti da ake ɗagawa. Yace lahum nahitun khalfana wa hamhama, sai dai kawai ka riƙa jin abin nan wani gurnani a bayanmu, wa hamhama, da wasu kalmomin da baka jin mai ake cewa. Yace inda kin ga abin da ya faru, ya ce lam tantuqi fil lawmi adna kalima, da ba za ki faɗi ko da kalma ɗaya ba wajen zargi. To kaga nan ya nuna in an je yaƙi ashe ba rarauka ake ana zikiri ana Allahu akbar Allahu, ba haka ake. In kana kallon film ɗin Risala wannan wadda aka yi ta, wadda ɗan Shi'a suka tsara wannan The Message, wannan zaka ga ana suna rarauka suna kabbara. Kaga wannan ya saba wa sunna. Allahu akbar Allahu akbar suna ihu. Kaga wannan duka baya cikin sunna, ba haka suke. Kabbaran ana yi, ana ambaton Allah, ana zikiri, amma ba tare da daga sauti ba. To me ya kawo in an zo yaƙi yau, in sojoji sun fita yaƙi, zaka ji bushe-bushe, zaka ji waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, ko fareti ma ake yi, ba ma yaƙi ba. Zaka sojoji ana ta bushe-bushe, ana ta kaɗe-kaɗe, ana me ya janyo wannan? Malai ce wannan abu ne da ya samo asali daga Yahudu da Nasara. A ce amma a lokacin magabata, tun lokacin Khulafa'ir Rashidin da wanda suka biyo bayan su cikin sarakunan musulmi, ba a san su da wannan ba. Ya ce waɗanda suka ƙirƙiri wannan a zatona, in ji Ibn Taymiyya, ya faru ne daga sarakunan gabashin duniya, sarakunan Farisa. Su ne bayan sun karɓi shugabanci suka ƙirƙiri waɗannan abubuwa. Bayan wannan sun ƙirƙiri abubuwa da yawa da suka shigo da su cikin al'amuran yaƙi, wanda kuma yaɗu a ban ƙasa, mutane suka karɓa suka ci gaba da aikatawa, har ma wani yake tsammanin cewa abu ne da ya samo asali daga musulunci. Wasu ma suke tsammanin wai Sayyidina Usman ne ya ƙirƙiro waɗannan abubuwa da sojoji suke da wannan ƙararraki da ihe-ihe da sojoji suke yi, suke tsammanin Sayyidina Usman ne ya ƙirƙiro su. Amma malam ya nuna ya ce ba haka ba ne. Abinda manzo Allah ne ya faɗa ya tabbata, cewa sai kun bibiyi hanyoyin Ahlul kitabi, wato ɗani da ɗani, zira'i da zira'i, ko kogon damo suka shiga sai kun shiga. To sai ce wali hadha zahara fi sha'airil jundil muqatilin, nan ne ci gaba da karatu. Wali hadha zahara fi sha'airil jundil muqatilin, ya ce to shi yasa sai ya bayyana a cikin take na rundu, wato take, sha'air jam'i ne na take, me jam'in take? Take da abin nan irin taka wannan da ake musamman, menene take? Shi ne a harzuka ka a faɗa maka wasu abubuwa na kalmi. Akwai taken ƙasa wanda kuke kira l'hymne national, ko akwai taken ƙasa, akwai to wannan taken akwai shi da yawa. Yan kokowa ma kowa yana da takensa. Kirari, wala kirari wannan dan kokowa kowa da kirarinsa, da an yi kirarin da yan farauta ya an san na wane ne. To sai ya bayyana a cikin wannan sha'air din, fi sha'airil jundi, wannan kirari na sojoji al-muqatilin waɗanda suke fita yaƙi, sai aka samu wato kiranye-kiranye ko kirare-kirare irin na al'ajim, na ajamawa, min al-fursi, wanda ya zo daga Farisawa, wa ghairihim, da wasunsu, ya bayyana a cikinsu. Sai ka samu sojojin na musulunci ne, kuma an zo za a yi musu kirari, amma sai ka ji kirarin irin na Farisawa ne, kirarin irin na Rumawa ne. An fahimta? To kaga ashe abin baya da asali a musulunci, dan shi musulunci baya da kirari nashi na kansa da za a yi wa soja, bai da nashi kirari. Kenan sai dai a je a aro daga wajen Farisawa ko Rumawa ko wasu su. Hatta fil libasi wa amal alqital, da take hatta a wajen sa sutura, zaka ga sojojinmu na musulunci suturar da suke sawa irin na waye? Irin nasu ne. Wannan teni da ake sa da kaki, a sa wani mai barkwada barkwada kaman kaki irin abin nan, kamar jikin hawainiya da sauransu, duka kaga ba musulunci ba ne ya tsara ga irin teni da sojoji za su sa ko polisai za su sa ko kaza. Duk abu ne da ya samo asali daga wa? Farisawa da Rumawa da sauransu. Wa amalin qital, da ayyukan yaƙi shi kansu ayyuka.
Wanda za a yi na tsara yaƙi, duk za ka ga ba irin yadda musulunci ya tsara ba ne. Wal asma'i allati takunu li asbabil imra, da kuma sunaye wanda suke kasancewa saboda sababban shugabanci. Zaka ga kowane shugaba sai a naɗa, sai a masa suna. Shugaban ƙasa a ce masa shine kaza, shugaban kaza a ce shine kaza, shugaba mai kula da kaza, shugaban sojoji a kira shi general, wannan a kira shi caporal, wannan a kira shi captain, wannan a kira shi na ƙasa a kira shi lieutenant. Babu talata ko daga Litinin dai sai a yau ƙasa. Bangaren sojoji su ma za ka samu tun daga kwamsayar wane ne, duk waɗannan sunayen ba a musulunci aka samu ba. An gane? Al-asma allati takunu li asbabil imra, sunaye da ake nadawa wanda suke kasancewa ta dalilin jagoranci da ka samu ta ɓangaren soja, sai a kira ka wannan wane ne, har akai general, har akai marshal na ƙarshe. Misal al-alfaz al-mudafa ila dar, ya ce misalin irin sunaye da ake raba su zuwa ga dar. Lafazin dar a farisanci shine sahib, ma'abuci, ma'ana ma'abucin kaza, sahibu kaza, shine dar. Ka qaulihim, kamar faɗin su, rukabid dar, rukab abin nan, rukabad dar ko rukaba dar, ma'ana ma'abuta hawa dawakai, ma'abuta hawa dawakai. Su suna gabatar da mudafin kafin mudafin ilaihi. Kenan ma'abuta hawa dawakai a ce rukabu dar, kamar ka ce sahibu abin nan ko abin nan sahibin rukab, ma'abucin mahaya, ma'ana jagora ɓangaren mahaya dawakai ko abun hawa in an fita yaki, shi yake jagorantar wanda suke sojojin sama, wanda suke abin nan, wanda suke kan ababen hawa. Dama akwai mai kula da sojojin da suke kan abin hawa, akwai kuma wanda yake shi komanda ne na sojan ƙasa masu tafiya da ƙafa da sauransu. Wa tashtadar, da kuma tashtadar. Tasht shine abin da ya shafi wanki, wanke wanke, mai manusa, ma'abuci wanke wanke, wanda yake wanke sutura, yake wanke kwanoni da sauransu. Wa khanadar, da irin su khanadar, abin nan khan, abin nan haka ne ko zai zo ya bayani akan wannan khanadar, da kuma wanda ake kira khanadar, shi ma dai ma'abucin wani abu ne, ko soya gurasa ko gasa gurasa ko wani abu irin wannan. Fa inna zalika fi lugatil furs, to duk wa'annan abubuwa a yaren Farisawa bi ma'ana sahib wa Hafiz, yana zuwa da ma'ana ma'abucin kaza ko mai kula da kaza, mai tsare, mai kula da kaza, wanda yake kiyaye shi, yake kula da shi. Fa iza qalu jana dar, idan suka ce jana dar, fal janu hiya ruh, aljan su a wajen su shine ruhi fi lughatihim, a yaren Farisawa kenan. Fal jana dar bi ma'ana hafizur ruh wa sahibur ruh. Ya aka ce abin nan jana dar, ma'anansa hafizur ruh, wanda yake tsare ruhi, wa sahibur ruh, wanda kuma yake kula da ruhi, mai bayar da tsaro ga rayuka, kamar gardukor kenan ko na irin wannan. Wa kadhalika rukabu dar, haka rukabu dar, ay sahibur rukab wa hafizur rukab, wanda yake shine jagoran mahaya wanda yake kula da su. Wa huwa allazi yasruju al-furs, shine wanda yake daurawa dawakai, yake daurawa dawakai sirdi, abin nan, wa yuljimuhu, ya sama doki, wato yasrujul fars, yake sama, yake dorawa doki sirdi, wa yuljimuhu, sannan ya sa masa linzami. Wa yakunu fi rukabir rakib, sai kasance yana daga cikin mahayan wancan shugaba wanda suke hawa, shugaban mahaya dawakai. Wa kazalika sahibu tasht, sahibu tasht shine alladhi yaghsilu thiyab wal abdan, shine wanda yake wanke sutura da jikunkunna. Shi aikinsa shine wato wanke sutura, mai wanke-wanke kenan, wanda yake wanki, ke wanke mutane kaya. Wal abdan, da jikunkunna, mai wanke jiki, shi ma duk ana kiransa at-tasht. Asalin kalmar tast din, asalin kalmar tast ne, shine babban kwano da ake zuba ruwa a ciki ko a zuba kwanoni a ciki in za a yi wanke-wanke.
Shi yasa Bature shi ma ya ara yake cewa tasa, tast, tas. Mu ma da Hausa sai mu ce tasa. Kenan tasa shine kwano, babban kwano da ake sa abu a ciki. Kenan tastdar shine mai wankin kwanoni da mai wanke wato suturun mutane. Wa kazalika bardadar, haka in aka ce bardadar, wa huwa sahibul atba, shine ma'abucin kula da ƙofa. Al-atba shine dandamalin ƙofa kenan, wanda yake tsayawa bakin ƙofa, ba za ka ga sarki ba sai da izininsa, sai ya je ya nemo maka izini sannan ka shiga ka ga sarki. Wa huwa al-muwakkalu bidaril amir, shine wanda aka wakilta shi wajen kula da gidan shugaba, kal haddad wal bawwab, kamar mai tsaron ƙofa shine al haddad, ana kuma kiransa al bawwab, duk ɗaya ne. Mai tsaron ƙofa, alladhi yamna'u min ad-dukhuli wal khuruj wa ya'dhanu fihi, wanda yake hana shiga da fita sai yayi izini a shiga sannan a shiga. Duk wa'annan sunayen na Farisawa ne, amma zaka ji su a cikin abin nan, a cikin musulmi. Yace wa kadhalika yaquluna, haka kuma suna cewa jamdar. Jamdar kuma shi jamdar shine mai kula da suturan sarki. Shi kawai aikinsa kula da suturansa, wacce sutura sarki ya kamata ya sa, ya kula da suturan, ya tsara irin kayan da ya kamata. Shi aikinsa shine kula da suturan shugaba. Wa silaha dar, a ba sai ka ce silahu dar tunda ba larabci ba ne, ba sai ka yi li'irabin sa kamar larabci ba. Silaha dar shine wanda yake kula da makamai, sahibul silah kenan, mai kula da makamai. Haka kuma wa jaukandar, jaukandar shine wanda yake ɗaukar sanda da sarki yake dukan ƙwallo da ita, irin ƙwallo ɗin nan ta suloka, ban san sunanta da Faransanci ba, irin wanda ake yin ɗan rami, sai ka tai daga nesa da wata 'yar sandarka mai lankwasa mai gora, sai ka yi haka sai ka dake ta. Golf, golf, yawwa. In ka daki wannan sandan sai ta tafi ta faɗa rami. An gane? Da san masu kuɗi suke yin wannan da manyan sarakuna. To tun da ana yin wannan ƙwallon, da wanda yake ɗaukar wannan sandunan na sarki, wanda yake dukan ƙwallo da su, shi ake kira jokandar. Wa bundukdar, bundukdar shine sahibul albanadiq, wanda yake kula da bindigogi. Bunduk shine abin nan makami wanda yake fitar da wuta, shine bunduk. Shi muke kira bindiga yanzu ko? Dama akwai irin wannan makamin wanda shi makamin da wuta yake aiki, da wuta yake aiki. Duk makamin da yake amfani da wuta ya fita ya yi ɓanna, to ana ce masa bunduk. To mai kula da wannan shine bunduk dar kenan, wato mai kula da bindigogi. Sannan akwai wa duwadar. Duwadar shine marubuci wanda yake secretary kenan, wanda shi ke kula da rubutu da rubuce-rubuce, da a yi kwafin abu in ana so, ko rubutu, ko rubuta wasiƙa, ko wani abu irin wannan. Wa khazandar, khazandar kuma shine mai kula da taskar abinci, shine trezor kenan, mai kula da taskar abinci da kuɗi, wato taskar kuɗi kenan, taska ta kuɗi da ta abinci. Sannan wastadar, stadar shine mai kula da sha'anin cikin abin nan, cikin fadar masarauta ko gidan sarki, abincin gidan, abin sha na cikin gidan, suturun cikin gidan, abubuwa da duk ya shahi cikin gidan masarauta, shi yake kula da wannan. Abincin da za a ci shi yake kula da shi, abin da za a sha shi yake kula da shi, da sauransu. Shi yasa yake wastadar. Stadar shine li sahibu siyab, shine ma'abucin sutura, alladhi yahfazu siyaba, wanda yake kula da sutura, wa ma yata'allaqu bidhalik, da abin da yake da alaka da wannan. Wa li sahibi silah, sannan wancan suna ana amfani da shi ga ma'abuci makamai, silah. Nan ya dawo ne yana maka fashin bakin abubuwan da ya faɗa. Jamdar shine mai sahibu siyab, alladhi yahfazu siyab wa ma yata'allaqu bidhalik. Kun gane? Yanzu kamar abubuwan da ya faɗa ne ya dawo yana fassara maka ma'anansu. Jamdar shine sahibu siyab, wasilahadar li sahibu silah, mai kula da silah.
Haka ne, wajen jaukandar ya kawo shi anan kenan, jaukan wal bunduq wad dawa. Anan ma ya ambaci dawa din, wadda wadar su ne dai. Jaukan din muka ce shine wanda yake ɗaukan kora ta ƙwallo, wa bunduq dar shi kuma shine wanda yake kula da bindigogi, waddawa shi ne wanda yake kula da tawadiya ta rubutu. Asalin addawat ɗin ma tana da alaƙa da farisanci, shine tawadiya. Duk inda kaga tawadiya maganar rubutu ake. Ma'abuci tawadiya shine wanda yake rubuce-rubuce, shine wadda wadar ɗin da ya faɗa a baya. Wa khazanatul mal, da wanda yake kula da taskar dukiya, abin nan walistadana, abin nan ko walistadana da kuma alistadana, shine wanda yace istadar a can baya. Istadar din shine istadana, kana ta istadar ta istadana. Wa hiya tasarrufu fi ikhraj al-mal, abinda ake nufi da shi shine tasarrufi wajen fitar da dukiya, wa sarfuhu fi ma yuhtaju ilai, da kuma sarrafa shi cikin abin da ake da buƙata zuwa gare shi, min at-ta'ami wal libasi wa ghairi zalik, na abinci da sutura da wani wannan. Shi sa muka ce istadar mai kula da abincin masarauta da sauransu, ko abincin sojojin yaƙi da sauransu. Wa ta'adda zalika ila wulati at-ta'ami wash-sharab, wannan sunan yana bayuwa zuwa ga masu kula da abinci da abin sha. Fa yaquluna marqudar ko marqadar, sai su ce marqadar ay sahibul marqa, mutumin da yake kula da miya, miya ta abinci, kuma ya ta'allaqu biha, da abin da yake da alaka da ita, romo da miya. Wa sharabu dar li sahibi sharab, mai kula da abin sha. Wa yaquluna mahmandar ay sahibul muhim, wanda yake kula da muhimman al'amurra. Kama yaquluna muhimman khan, suna cewa muhimman khan ay baitul muhim wal muhimma, wato gida, wato wanda yake ɗauke da abubuwa masu muhimmanci. Wa huwa fi lughatihim ad-dayf, su a yaransu suna nufin gidan baki, gidan wato abin nan bako, masaukin baki, inda ake sauke baki da sauran abubuwa irin wannan. Ay baitul idafa, to gidan da ake sauke baki. Wa sahibu diyafa, da kuma ma'abucin kula da baki. Mahmandar limisli rasul, abin nan rasulin yaridu alal amir. Mahmandar ana faɗansa ga misalin ɗan saƙo da yake shiga wajen shugaba, wanda yake zuwa ya kai masa saƙo, shi ake cewa mahmandar. Wal uyunu alladhina humul jawamis, da kuma 'yan leƙen asiri wanda suke zuwa su yi wa shugaba leƙen asiri, su zo su shiga gurinsa su ba shi labarin abin da suka leƙo, ana kiransu mahmandar. Wa nahwu zalika, da abin da ya kama da haka, mimma yuttakhazu lahu diyafa, daga irin abin da ake rikar masa da liyafa, in yazo za a yi masa liyafa ta musamman, a sauke shi a ji me yazo da shi. Wa yujadu minhu akhbarun wa kutub, wanda ake samun wasu labarai, wato manzo da ya zo wa sarki da wata wasiƙa daga wani waje, kaga za a bashi masauki, bayan ya ci abinci ya huta sai ya zo da saƙon da ya zo da shi, sai a karanta wa sarki. To haka in masu leƙen asiri ne, in sun je sun leƙo sun dawo, za a sauke su a gida na musamman, a ba su abincin da za su ci su huta, sannan su ba wa shugaba labari. Wa yujadu minhu akhbarun wa kutub, sai a samu labarai daga wajensa ko littattafan da ya zo da su. Wa yu'ti dhalika, kuma a bashi shi ma ya tafi da su. Wa nahu dhalika, da abin da ya kama da haka. Fa innal alifa wan nun fi lughatihim jam'un, alif da nun a lugar su alama ce ta jam'i. Kama yaquluna musliman, in ka ji sun ce musliman ba suna nufin musulmi guda biyu ba, suna nufin musulmi da yawa. Wa faqihan, suna nufin mai fuqaha'u da yawa. Wa aliman, suna nufin malamai da yawa. Ay muslimuna wa fuqaha'u wa ulama. Wa nahu zalika, haka kuma akwai kwatankwacin wannan qauluhum, fadar su firashkhan ko kuma firashkhana, firashkhana Ai baitul abin nan, baitul furush, gidan shimfiɗa, inda ake ajiye shimfiɗa, inda ake gidan shimfiɗu kenan. Wal firashu yusammunahu bil lafz al arabi, shi shimfiɗa suna kiran shi da irin lafazin da Larabawa suke kiransa da shi. To sai su ce firash khana. Yaquluna, haka kuma suna cewa zardakhana, ay baitu zard, gidan da ake ajiye makamai irin su silke, inda ake ajiye silke. Az-zard din bi ma'ana sard, as-sard kuma shine khalqa da ake yi in za a saka silke. Ka san shi silke zabba ne ake yi, in aka yi zobuna sai a hada su da juna, da aka ana hada sarka. Ai sarka zaka ga karama ce ko babba, ai khalqa khalqa ce ake hadawa, wata ta haɗu da wata, wata ta haɗu, sai ai sarka. To silke ma in za a yi shi haka ne, wagga sarka za ta zo ta haɗu da wannan, wannan ta zo ta haɗu da wannan, to haka za a yi ta jan shi har ya zamo riga. Shine zaka yafa a jikinka a matsayin silke. To wannan khalqa din in makami ya zo bai iya huda ya shiga ciki. Shi yasa in an harbi mutum da kibiya ba ta shigar shi sosai yadda za ta kashe shi, sai dai ta ɗan ji masa rauni. In saran takobi ne baya shiga. Da shi suke amfani wajen samun kariya in an sari mutum ko an harbe shi da sauransu. To asalin abin daga asard ne, kamar Allah ce wa qaddir fi sard, wa qaddir fi sard, ka kaddara a wajen mai sulkuna din, zoben da za a yi a kaddara shi kar yayi girma da yawa kuma kar yayi kankanta da yawa. To sai suke kiran gidajen da ake ajiye silken yaƙi baitu zard. Wa hadha al-khas huwa al-am fi al-urf. To wannan khas din shine am din a urfi. In aka ce baitu zard, duk da zaka ga khas ne game da abin da ya shafi silke, amma am ne, ya ƙunshi wurin ajiyar makamai, silke da sauran makamai wanda ba silke ba. Yuradu bihi baitu silah mutlaqan, ana nufin gidan makamai gaba ɗaya, ba dole sai silke kadai ba, duk da an ware silke da ambato. Wa iz zukira lafzu zard khassa, duk da an ambaci lafazin azzard kadai, amma dai ana nufin gidan makamai. Kama kana sahabatu yu'abbiruna an silahi bil halqa, kamar da sahabbai in sun tashi ambatan makamai sukan ce al halqa kawai. Halqa kuma shine zobe irin na silke din. Wal halqa hiya dar'u ko hiya duru al masruda. Halqa din shine sulkuna wanda aka saka su min as-sard, daga as-sard alladhi yuqalu lahu az-zard, wanda shi ake cewa az-zard. Fa nuqilat as-sin zayin, to sai aka jirkice sinun din ta koma zayin, maimakon a ce as-sard sai ake cewa az-zard. Wa rubbama qalu al-halqatu was-silah, so da dama kuma sukan hada biyun su ce al-halqa was-silah. Al-halqa yana nufin sulkuna, as-silah din kuma yana nufin makamai, ay ad-duru' was-silah. ولهذا لما صالح النبي صلى الله عليه وسلم من صالحه من اليهود, shi yasa a lokacin da manzon Allah yayi sulhu da wanda yayi sulhu da shi daga cikin Yahudawa, salahahum ala anna lahu alhalqa, sai ya sulhu da su akan cewa makamai na sulkuna nashi ne, ba za su tafi da shi ba. Lokacin da aka yi sulhu da Yahudawan Banu Nadir, aka ce kowa ya ɗauki lodin kayan raƙumi kawai, duk abin da yake so ya ɗauka banda makamai, kada ya ɗauki silke, kada ya ɗauki makamai, duk abin da yake so ya ɗauka, amma iya lodin raƙumi ɗaya a matsayinka na magidaci za ka ɗauka. Wani ya ɗauki gambo, wani ya ɗauki katako, wani ya ɗauki, kowa da ya ta ɗauka abin da yake so, iya dai abin da aka baka lodin raƙumi, kuma banda makamai. Wa fi sira, a cikin sira tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana fi bani fulani wa fulanin min al-ansari al-halqa wal husun. Ya kasance a cikin iyalan wane da wane daga cikin mutanen Madina suna da sulkuna da kuma ganuwoyi. Ganuwa shine ginannen guri da zaka shiga ya katangance ka, wani ba zai iya kawo maka farmaki ba. Ay humul ladina lahum silah, ai iyalan wane da wane su suke da makamai, alladhina yuqatiluna biha, wanda suke yaki da wa'annan makaman. Wal husun alladhi ya'una ilaiha, su suke da ganuwoyi wanda suke shigewa su koyi. Kama yakunu Li umara'in nas min asnafil muluk, kamar da yake kasancewa su ma jagororin mutane, shugabannin mutane, min asnafil muluk, daga sinfofin sarakuna da ake da su daban-daban. Akwai al-mu'aqilu wal husun wal qila wa lahum silah, kuma suna da gidajen kurkuku da ganowi, suna da kuma gurin da ake tsare mutum idan yayi laifi, wanda ake cewa gidan kaso. Wa lahum silah, kuma su ma suna da makamai. Sarakuna zaka samu suna da wuraren ɗaure mutane, suna da ganowi, suna da gidajen kurkuku, sannan kuma suna da ma'aqil ɗin, kuma jam'i na qila, duka abu ɗaya ne. Walahum silah, kuma suna da makamai. Fa inna hazihi al-umura, to wa'annan al'amura da muka ambata, hiya junanul qital, hiya junanul qital, sune wato sune garkuwi na yaƙi. Junan jam'i ne na junna, junna ita ce garkuwa. Wa'in abubuwa da muka ambata, silke, abin nan, husun, hisin, su ne garkuwoyi na yaƙi, su ne ake amfani da su domin kare kai, ko ka sa silke ko ka shige ganuwa. Wa biha yamtani'u al-muqatilu wal matlub, da su ne mayaƙi yake kare kansa, ya hana kansa daga sara da wanda ake neman sa, an biyo shi a guje ana neman sa, sai ya shige ganuwa sai ya buya. Bi khilafi man la silaha lahu wala hisin, sabanin wanda shi baya da makami kuma baya da ganuwa, baya da ganuwa, baya da silki. Fa innahu mumakkinun min nafsihi maqdurun alayhi fi misl al-amsar. To wannan shi kamar yana wato makkana kansa ne, yana tabbatar da kansa, kuma yana bayar da dama ga abokin gaba mai ya kama shi ko ya cutar da shi. To kamar ya bayar da kansa ne kenan, mumakkinun min nafsi, kamar ya ce gani, in an sare shi saruwa zai yi, na bayar da silke. Sannan maqdurun alaihi, in an biyo shi a guje cin masa za a yi a kama shi, saboda baya da ganuwa da zai shiga ya ɓuya. Fi misalil amsari, a cikin misalin birane, garuruwa, in kana cikin gari kana yawo kayi laifi, ka shawo ga kwana, ka shawo ga kwana, za a kama ka ko ba ka da ganuwa da za ka shige ka ɓuya a cikinta. Wa in kana alqitalu ala alkhayl bis-silah huwa a'la wa afdal min alqital fi al-husun bis-silah. Duk da ya kasance yaƙi akan dawakai da makami shine yafi ɗaukaka kuma shi yafi falala fiye da yaƙi a cikin ganuwoyi da makami. Wanda zai shige cikin ganuwa ya ɓuya ya yi ta harbin abokanan gaba, yaƙin da yake yi falalansa bai kai na wanda ya hau doki ya tunkari abokanan gaba ba. Wanda ya hau doki ya tunkari abokanan gaba ya fi falala fiye da wanda ya shige ganuwa yake harbo ku daga cikin ganuwoyi. Falhisanu khairun min alhusul, daka hawa yaƙi aje a hawa doki ko dawakai, a hau doki aje a yi yaƙi, shi yafi alkhairi min alhusul, fiye da a shige ganuwoyi, fiye da a shige ganuwoyi killataccen guri ana yaƙi daga ciki. Wa man lam yakun qitaluhu illa fil husul wal judur fa huwa mazmum. Duk wanda ya zama baya iya yin yaƙi sai a cikin ganuwoyi, sai a bayan katanga, to shi wannan abun zargi ne. Duk wanda ya zama baya iya yin yaƙi sai a cikin ganuwoyi ko ta bayan katanga ya laɓe katanga ya harbi, to wannan abun zargi ne. Kama qala ta'ala anil yahud, wanda Allah ta'ala ya faɗa game da Yahudawa: la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika bi annahum qaumun la yaqilun. Ci ba sa yaƙar ku gaba ɗayan su su fito ayi gaba da gaba, illa fi quran muhassana, face a cikin wasu alƙaryu da aka katangance, aw min wara'i judur, ko ta bayan katanga, ba'suhum bainahum shadid, haka yaƙin su tsakanin su, tsakankanin su ma yaƙar junan su suke, yaƙin su mai tsanani ne a tsakanin su. Tahsabuhum jami'an, in ka gansu zaka yi tsammani tare suke, wa qulubuhum shatta, amma zakatan su a rarrabe daban-daban. Zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Wannan ya faru saboda su mutane ne wanda ba sa hankaltar al'amura. Suratul Hashar aya ta 14. Haka sai Allah ya zargi Yahudawa saboda su suna yaƙi ne Ta cikin ganuwa, ta bayan katanga. Shi wanda zai hau doki ya fito filin daga shi ya fi falala fiye da wanda ya laɓe ta bayan ganuwa. Ya ce wal muhdasatu fi amri al-imara wal mulk wal qital kasiratun jiddan. Abubuwa da aka kirkira a cikin al'amarin shugabanci da mulki da yaƙi suna da yawa sosai. Laisa hadha mawdi'uha, wannan ba bagiran da za mu iya ambato su ba ne. Abubuwa da aka kirkira, duk in ka kalli harkar soja a yau, abin da zaka samu na musulunci a ciki bai wuce 10% ba. Duk abubuwan da ake yi da sunan soja, sojojin yaƙi, za ga duk arowa aka yi daga Turawa. Kamar dai musulunci bai da wani tsari na soja, alhali musulunci ya fi kowa tsari. Musulunci shi ya karya Daular Farisa, ya karya daular Rum, wanda su ne mafiya ƙarfi kamar Amerika da Rasha a yau. Su kuma musulmi lokacin suna kamar Nijar, amma haka suka tunkari waɗannan suka ci su da yaƙi, saboda tsari ne na Allah. An fahimta? Ashe tsarin soja na musulunci shine zai yafi fa'ida, kuma shi zai fi sa a cimma guri fiye da tsarin soja irin na Turawa ko Farisawa da sauransu. Ta ce amma abubuwa da aka kirkira a cikin harkar shugabanci, kalli shugabanci a tsarin shugabanci a yau, kalli tsarin mulki a yau, tsarin yaƙi a yau, ga duka abubuwa da ake amfani da su duka kirkirarrun abubuwa ne. Laisa, ya ce suna da yawa abin da aka kirkira, nan ba gurin da za a iya ambato su ba ne. Fa innal ummata hiya fil asli arba'atu asnaf. In ka kalli al'umma gaba ɗaya, a asali ana kasa su sunfi fudu ne. Asali al'umma in ka tattara su zaka kasa su gida huɗu, kama zakara zalika fi qawlihi, kamar da Allah ya ambaci wannan a cikin faɗin sa, faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. Cikin sunfin mutane akwai makaranta, haka ne, akwai makaranta alqur'ani ɗaya kenan. Alima an sayakuna minkum, an sayakunu, sayakuna ya kamata ko sayakunu ne ko sayakuna? Sayakunu ne a qur'anin ma? A ba a nan nake nufi ba, a qur'ani nake tambaya. Muna da an, wannan an din nasi ba ce. Wani ya buɗe qur'ani ya duba, sayakunu ne. Ni dai kamar ka san wani lokacin qur'ani yakan zo da wani li'irabi da zai tashi kanka, sai ka koma ka duba ka ga bayanin da malamai suka yi, aka yi nan mun ga an, sannan muka ga damma. Sai kunu ne, alim an sai kunu. Eh, to sai na dibo me yasa ya zama sai kunu. Sai kunu ne ko? Lalle an sha tabaka kuskure, ni sai kuna nake karanta shi in na zo sallah. Gani alim an sai kuna. A tun da kaga sun kawo shi haka ne, bari wai mu ga me yasa ya zama sai kuna. Ina abin nan, Alhaji Musa, akwai pause ga abin nan din? Kuna da pause ko kuma dai dole ita tahiya? Yace kuna da pause ko dole ita tahiya? Eh, in kuna da pause, sa pause in dubo. An ɗin nan ba masdariya bace. An alima din fi'il madin ne mabniun ala al-fath, fa'ilun damirin ne mustatir taqdiruhu huwa. An din harfun ne mukhaffafun min al-thaqila, mukhaffafun ne min al-thaqila, mabniun ala sukun. An gane, ismu an din damiru sha'ani ne mahzuf, taqdiruhu annahu, ana alima annahu sayakunu. An gane, alima annahu sayakunu, shi yasa muka samu damma. Yana an din ba masdariya bace. Na'am. Da haka Allah ya ce alima an sayakunu minkum marda. Allah ya san cewa za a samu marasa lafiya da za su kasance daga cikinku. Daga cikinku za a samu marasa lafiya. Wa akharuna yadribuna fil ardi, wasu kuma za su je su yi fatauci a ban ƙasa, ko za su yawo a ban ƙasa, yabtaguna min fadlillah, suna masu nema daga falalan Allah. Wannan sinfi na nawa kenan? Na uku. Sinfi na biyu wanda suke marasa lafiya. Sinfi na uku waɗanda za su ke yawo a ban ƙasa. Masu tafiya a ban ƙasa su kuma sun rabu gida biyu.
Akwai waɗanda su suna fita ne dan kasuwanci, yabtaguna min fadlillah. Akwai kuma masu fita yadribuna fil ardi, aikin su yuqatiluna fi sabilillah, wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Wannan shine asnaf guda huɗu. Yace fa sinful wahid, sinfi na ɗaya, alqurra, su ne makaranta, wa hum jinsul ulama wal ubbad, wanda su ne jinsin malamai da masu yawan ibada. Wa yadkhulu fihim man tafarra'a min hadhihi al asnaf, zai shiga cikin su waɗanda suka yi reshe daga waɗannan asnaf din, min al mutakallima wal mutasawwifa wa ghairihim, na ahlul kalam da sufaye da wasunsu, duk zaka sa su cikin wannan ɓangaren. Wa sinful akhar, sinfi na daban na biyu na gaba, al-muktasibu bid-darbi fil ard, shine wanda ya fita nema ta hanyar yawo a ban kasa. Ad-darbu fil ard shine tafiya a ban kasa. Wa amma al-muqimuna min ahli sana'at, ya rubuta wa amma wa amma ne. Wa amma al-muqimuna min ahli sana'at wa tijarat, amma waɗanda suke zaune a gida daga ma'abuta sana'o'i da kasuwanci, fa yumkinu an yakunu min al-qurra al-muqimin aidan, ta iya su ma su kasance daga cikin waɗancan qurra din wanda suke mazauna a gida, bi khilafin musafir, sabanin wanda yake fita bulaguro yana kasuwanci. Fa inna nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya faɗa a hadisi, idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu mislu ma kana ya'malu wa huwa sahihul muqim. Idan bawa ya rashin lafiya ko yayi bulaguro, to akan rubuta masa misalin abin da ya kasance yana aikatawa a halin lafiyarsa, a halin zaman gidansa. Yana cikin zaman gida sai bulaguro ya kama shi, to duk abin da yake aikatawa a zaman gida za a rubuta masa shi a halin bulaguro. Haka duk abubuwan da yake na nafilfili da sauransu lokacin da yake da lafiya, idan ya kwanta rashin lafiya ya kasa yi, za a rubuta masa ladan wannan. Akhrajahu min as-sahihaini an Abi Musa. Da Bukhari da Muslim suka fitar da shi daga Abi Musa, amma Bukhari kadai ya fitar da shi banda Muslim. Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 2966, Kitabul Jihad, shi ya kadaita da shi. Nan ma ya ce wa tafarrada bihi al-Bukhari rahimahullah, la kama qala في المصنف عفى الله عنه، لا كما قال المصنف، كما المصنف با في المصنف، لا كما قال المصنف عفى الله عنه، ba kamar yadda mawallafin ya faɗa ba, shine Ibn Taymiyyah. Bukhari kadai ya fitar da shi. Da yake yawanci shi Ibn Taymiyyah da ka yake imla'in wannan littattafan, wani lokacin sai a samu wannan ya faɗi abu a Bukhari, ko ya ce Bukhari da Muslim, a samu a Bukhari ko Muslim. Ya ce wallahu subhanahu, shi kuma Allah tsarki ya tabbatar masa, tsarki ya tabbata gare shi. Inna ma zakara al-asnaf fil aya, kadai ya ambaci waɗannan dangogi na mutane a cikin wannan ayar, li yubayyana man yasqutu anhu qiyam al-layli min ahli al-azar, man yasqutu abinnan anhu qiyamul layli min ahli al-azar, dan ya bayyana wanda qiyamul layli za ta faɗi daga kansa daga cikin ma'abuta uzurruka, wanda shi qiyamul layli ta faɗi daga kansa. Fa zikrul marid wal musafir, abinnan fa zakara al marid wal musafira allazaini zukira fil hadis. Sai Allah ya ambaci mara lafiya da mai bulaguro waɗanda aka ambace su a cikin hadisin nan da muka karanta, iza marida al-abdu aw safara. Wa zakara al-musafirina fi darbaini, sannan ya ambaci al-musafirin masu bulaguro fi darbaini a cikin tafiya biyu. Ad-daribina fil ardi yabtaguna min fadlillah, masu tafiya a ban ƙasa suna nema daga falalan Allah, ‘yan kasuwa kenan da ‘yan koli. Wal muqatilina fi sabilillah, da masu yaƙi a cikin hanyar Allah, wa hum tujjar wal ajnad, wanda su ne ‘yan kasuwa da kuma sojojin yaƙi. ‘Yan kasuwa su suke yawo don kasuwanci, su kuma sojoji su suke yawo a ban ƙasa domin mai su yaƙi a cikin hanyar Allah. Wal maqsudu huna, manufa dai a nan, annal ajnas al arba, lalle wa'annan jinsussuka guda huɗu, min al muqatilati wat tijar, wanda suke daga mayaka Da 'yan kasuwa, wa man yulhaqu bihim min as-sunna, da wanda ake riskarwa da su daga cikin masu sana'a, wal qurra, da makaranta, wa ahlul azar, da ma'abuta uzurruka, kal marda wa nahwihim, kamar marasa lafiya da ire-irensu. Kullu ha'ula'i qad hasala fihim min al-anwa' al-mukhtalifa ma yatulu wasfuhu. Dukkaninsu an samu ya abku a cikinsu na wasu nau'uka mabambanta wanda ambatonsa wato zai yi tsawo, wanda siffata shi zai yi tsawo. A cikin ƙurra za ka same su suna da yawa. Ahlul azar ɗin ma akwai guragu, akwai makafi, akwai kaza. Almarda ɗin ma rashin lafiya ɗin iri-iri ne. Wa amuruhum ma baina hasanin ma'murun bihi. To al'amuran da waɗannan mutane suke aikatawa, alqurra ko ad-daribuna fil ard, ko su alqurra ɗin ko ahlul azar, al'amuran su ma baina hasanin ma'murun bihi, yana faruwa tsakanin mai kyau, suna aikata al'amura masu kyau wanda aka yi umarni da shi, wa baina qabihin manhiyin anhu, da kuma abin da yake mummuna ne an yi hani game da shi, wa mubahin, sannan kuma suna aikata abin da yake mubah ne. Wa ishtimalu aksari umurihim ala hadhihi salasa, al-ma'mur bihi wal manhiyi anhu wal mubah. Yace yawa yawan al'amuran su ya ƙunshi wa'annan nau'uka guda uku. Na farko abin da ake umarni da shi, na biyu abin da aka yi hani game da shi, na uku abin da yake mubah ne. Wal wajibu al'amru bima amara Allah bihi, abin da yake wajibi shine mutum yayi aiki da abin da Allah ya umarni da shi, ko yayi umarni da abin da Allah ya umarni da shi. Wa nahyu amma naha anhu, yayi hani game da abin da Allah ya hani game da shi. Wal idhnu fima abahahu Allah, da kuma izini game da abin da Allah ya halatta. Wannan shine abin da yake wajibi. Lakin idza kana ash-shakhsu aw at-ta'ifatu la taf'alu ma'muran illa bi mahzurin a'zam minhu. Gane? Misali muna magana akan sojoji. Sojoji abin da za su aikata ɗayan uku ne: ko dai su aikata abin da yake shari'a ta yi umarni da shi in an fita yaƙi, ko su yi abin da shari'a ta hana, ko su yi abin da yake mubah ne. Ɗayan uku ne in sun fita yaƙi sojoji. Mun fahimta? To shine ya ce lakin idza kana shakhsu aw at-ta'ifa la taf'alu ma'muran illa bi mahzurin a'zama min. Amma idan ya kasance ga wani mutum ko wata ƙungiya ko wata tawaga ta mutane ba sa iya aikata abin da shari'a ta yi umarni da shi sai tare da abin da shari'a ta hana wanda ya fi abin da aka yi umarnin girma. Ku kiyaye wannan abu ne, shari'a ta yi umarni a yi yaƙi, sai zama ba za a iya yaƙin ba kuma sai an aikata wani abu da shari'a ta hana wanda kuma ya fi yaƙin girma. Zai iya kasancewa ko wannan misali kawai nake ba da dan mu gane. Aw la tatruku ma'muran, ko kuma a ce ga wata tawaga ko wani mutum baya iya barin wani abu da ake umarni da shi illa li mahzurin azamu minhu, sai domin wani abun da shari'a ta hana wanda yake yafi abin nan da ake umarni girma. To lam ya'mur, ay ash-shari' kenan, amran yastalzimu wuqu'a mahzurin rajih. Mai shar'antawa bai yi umarni ba a aikata wani al'amari da zai lazamta abkuwar abin da yake shari'a ta yi hani wanda ya fi abin da aka yi umarnin rinjaye. Mai shar'anta ba yin wannan, ya ce ka yi kaza alhali wannan abun ba zai yi a yi shi ba sai tare da wani mahzur wanda ya fi shi girma. Yanzu idan ka zo ka ce wa sojoji, ai ya kamata ku tsabtace sojantakarku daga abubuwa da aka shigo da shi na wani fareti, wani wake-wake, wani kaɗe-kaɗe da ake yi, wani shan giya, wani wane ne. Wani sai ya ce maka ai ba zai yi ba, ai dole sojanci sai da wannan, ai sojanci ba zai iya yiwuwa ba sai an yi wa'annan abubuwa. Sai ka ce shari'a ta yi umarni a yi sojanci ko ba ta yi umarni ba? Me zai ce? Ta yi umarni. To yaya shari'a za ta yi umarni a yi abu kuma tare da cewa abin bai yiwuwa sai an aikata abin da yake shari'a ta hana wanda ya fi abin da aka yi umarnin girma? Ai ba zai yi haka ya faru ba. Walam yanha nahyan yastalzimu wuqu'a ma'murin rajih. Sannan shari'a ba ta hana wani abun hani wanda yake lazumtar abkuwar wani abin da ake umarni wanda yake ya fi shi rinjaye.
Ka hana wani abu da zai lazumci abkuwar wani abu da aka yi umarni da ya fi abin da aka hana ɗin rinjaye. A hana zina, amma a ce to ai ga wani umarni da aka yi wanda shi dole sai an yi zina sannan umarnin ya yiwu. Duk wannan ba zai faru ba, shari'a ba ta yin wannan. Fa innal amra bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, shi horo da kyakkyawa da hana mummuna, huwa alladhi bu'isa bihi ar-rusul, shine abin da aka aiko manzanni da shi. Wal maqsudu tahsilul masalih wa takmiluha, manufar abin da ake nufi shine a samar da abin da yake maslahohi a kuma kammala su, wa ta'tilul mafasidi, a kuma wato ƙarar da mafsadodi, wa taqliluha, a kuma kankantar da su, bi hasbil imkan, da gwargwadon abin da zai yi, da gwargwadon abin da zai yi. Fa idza kana al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar mustalziman min al-fasadi aksar mimma fihi min as-salah lam yakun mashru'a. Idan horo da kyakkyawa da hana mummuna yana lazumtar banna wadda take mafi girma, mafi yawa a cikinsa fiye da abin da za a samu na gyara a cikin horo da kyakkyawa da hana mummuna. Horo da kyakkyawa da hana mummuna, shari'a ta yi umarni a yi, amma idan ya kasance yana lazumtar wata ɓannar da ta fi gyaran da yake ciki girma, lam yakun mashru'an, to horo da kyakkyawa din bai zama shar'antacce ba, hana mummuna din ma bai zama shar'antacce ba. Zaka hana mummuna ne da sharaɗin ba zai janyo munkarin da ya fi shi girma ba. Wa qad kariha a'immatu sunna alqital fil fitna, shi yasa jagororin sunna suka karhanta yaƙi a zamanin fitina, allati yusammiha kasirun min ahli al-ahwa, wanda da yawa daga cikin 'yan son zuciya, 'yan bid'a suke kiransa al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Zaka samu khawarij suna da wata ka'ida ta al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, mu'tazila ma suna da wannan rukunin a cikin abin gadin su, usul din su na aqidan su ta mu'tazilanci, akwai al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. To zaka samu wannan horo da kyakkyawa da hana mummuna din da su, wannan abin da suke aikatawa da sunan horo da kyakkyawa da hana mummuna, zaka ga suna yin sa har a zamanin fitina. Su ne wanda suke cewa a yaƙi shugabanni in sun kauce ko in sun yi zalunci, a yaƙe su mana, a yi musu kuruji, a yi musu bore, in ta kama a yaƙe su, a yaƙe su. Wajen yaƙar su me zai faru? A hallaka mutane. Kalli mutanen Hamas ɗin nan da aka samu 'yan Ikhwan suna ta ziga su, 'yan bid'ar Ikhwan suna ziga mutanen Hamas cewa ku fito ku yaƙi, in an kashe ka kayi shahada, in kaza. Sai su fito, sai su harba rokoki, sai su kashe mutum bakwai, sai a maido sai a kashe mutum 700. Yanzu kalli da suka tsokano Yahuda wannan, yanzu ka je ka kalli Gaza yadda ta zama. Yanzu bayan an zo an yi sulhu kuma sai suka fito da sabbin motoci suna rawa suna ɗaga yatsu sun yi nasara. Ina nasara take? An kashe wajen mutum 100,000, mutum dubu nawa ne, bakwai, 700 ne ko nawa ne. Sannan kuma ga gidaje don an rugurguje. Ina nasara take ana? Amma waɗannan 'yan Ikhwan ɗin ne suke hawa su yi hudubobi masu zafi, su yi caji, sai su sa musu wannan hamasa ɗin su je su yi wancan takale-takale. Manzo Allah lokacin da baya da ƙarfi haƙuri yayi ta yi, ana wato ana ce masa yayi haƙuri. Sahabban ma suna harzuka, a bar mu ma mu yaƙi, yana ce a'a ku yi haƙuri. Sai da suka yi ƙarfi sannan suka yaƙe su. Kai baka da ƙarfi, 'yan rokokin gana ka ba wani abu suke taɓukawa ba, kai kuma ka ce za ka je ka takali wanda ka san ya fi ka ƙarfi. Ƙungiya ce ta Hamas, ba shugabanni ba ne, ba shugabannin ƙasa ba ne, ƙungiya ce ta Hamas. Sai su kai hari, sai su shige ramuka, akwai ramu cikin ƙarƙashin ƙasa, da sun harba rokoki sai su shige da motocinsu da komi su ɓoye. Ita kuma Yahuda nan su yi ta ruwan rokoki akan talakawa wanda ba su ji ba su gani ba. To duk jine ne su yana rataya a wuyan malaman nan yan Ikhwan da suke ziga wa'annan yan Hamas din suna yi wannan gangancin. Lokacin da baka da ƙarfi, faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Wannan shine ka'ida. Amma ka kai baka da ƙarfi, baka da makamai, sannan ka ce kuma zaka yaƙi wanda ka san ya fi ka ƙarfi. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. An gane wannan? To yaƙi a cikin fitina ma Malamai suna karhantawa lokacin da aka samu fitina ta barke tsakanin musulmi da musulmi, suna yakar juna, to makruhi ne kai ka shiga kai wani ɓangare, ko da kana ganin su suke da gaskiya, ka taya su yaƙi. Wanda ya zauna bai yaƙin ba shi yafi zama daidai, shi yafi gaskiya. Shi yasa lokacin da aka yaƙi tsakanin Muawiya da Ali, wanda suka yi zaman su su yaƙin ba su suke kan daidai, su suke kan daidai. Wanda suka yaƙi tare da Ali su suka fi kusa da daidai, amma wanda suka yi zaman su su suka fi zama akan daidai. To me yasa aka hana? Saboda yaƙi a cikin fitina yana janyo fasadi. Fa inna zalika idza kana yujibu fitna hiya abin nan hiya a'zamu fasadan mimma fi tarki al-amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar lam yudfa adna al-mafsadatayn bi alahuma. Zuwa dai ƙarshe lokacin yayi kuma na shiga cikin gabar za mu ja da tsawo. Zaka yanzu mu haƙura, idan mun zo darasi mai zuwa za mu tashi wannan gaba ta idza kana al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar mustalziman min al-fasadi aksara. Har yanzu yana magana me ya jangalo duk wa'annan batutuwan dan Allah, duk me ya kawo wa'annan maganganu. Magana ce fa take shigowa cikin wata, in ya ɗauko wata sai wata ta shigo sai ya bita, in wata cikin watan kuma sai wata magana ta shigo kuma ita ma sai ya bita. Shine fa ya kai mana magana kawai ake yi akan daga murya wajen yaƙi, shine fa ya kawo mu nan wurin. Da fatan abin faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.